To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da kan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau ranar Alhamis, wanda za mu iya cewa dai mun ga ƙarshen wannan sallah ta bana, wato na babbar sallah wanda aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata, wanda musulmin Najeriya da ma na duniya suka nuna farin cikinsu, aka hau idi kuma aka yi yanke-yanke na raguna da sauran a bukukuwa na zumunci. Haka kuma kamar yadda muka sani, alhazai sun hau Arfa a ranar Asabar da ta gabata. A daidai ma wannan lokaci za mu ce alhazan sun gama aikin haji na bana. To da fatan Allah ya nuna mana na baɗi. To masu kallon mu, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan shekaru 25 dai na dimokuraɗiyya a Najeriya ba tare da katsewa ba daga mulkin soja. An yi wato gwamnatoci daban-daban daga gwamnatin Obasanjo har zuwa wannan da muke ciki ta shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda ya cika shekara ɗaya a karagar mulki. Duk da dai an samu balaguro daga 29 ga watan Mayu na ranar dimokuraɗiyya zuwa 12 ga watan Yuni, wato June 12, amma duk da haka dai 'yan Najeriya ba su gamsu da irin wato yanayin da ake gudanar da bukukuwa don tunawa ko murnar dimokuraɗiyya ba a Najeriya. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyaci a fitaccen ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar PDP, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, domin a kasancewa ɗaya daga cikin bakin da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Honorable Gajo, barka da shigo.
Barka da Umar Gombe.
To madalla. To sai kuma bakuwar mu ta biyu da ke nan tsakiya kusa da ni, wato mun karɓi bakuncin Honorable Maishat Suleiman Ribadu ko kuma Aisha Suleiman Ribadu, amma dai an fi saninta da Maishat, Honorable Maishat Ribadu, wanda 'yar siyasa ce kuma a jam'iyyar APC, kuma ma tsohuwar 'yar takarar a majalisar tarayya ne daga jihar Adamawa. To Honorable Maishat, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Umar.
To madalla, ko daga Katsina kika yi takarar ne? Dan ruwakan na ce Adamawa, daga Adamawa Yawa, to daga Adamawa kika yi.
ne? Daga Adamawa ne.
To malamai, barkanmu da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da malam.
Honorable Gajo, bari in fara da kai. Ku ne 'yan adawa, ita Maishat suna cikin gwamnati. Akwai wani abu da za a yi bugun ƙirji da shi a cikin wannan shekaru 25? Duk da wannan shekara 25 ɗin jam'iyyar PDP ta fi ɗaukar kaso mai tsoka ma wajen tafiyar da Najeriya daga lokacin Olusegun Obasanjo, marigayi Yar'Adua zuwa Goodluck Ebele Jonathan. Akwai dai, na san ba za a rasa abin da za a yi alfahari da shi a Najeriya na wannan shekaru 25 da ake cewa Silver Jubilee a turanci.
To, alhamdulillah, ka rage mini aiki da karaba mulkin PDP da na APC.
PDP. To.
Lokacin ne 'yan Najeriya za su gane cewa akwai demokradiyya
ko babu.
Ko babu, an samu romanta ko ba a samu ba. An samu ci gaba, Najeriya ta samu ɗaukaka a duniya, Najeriya ta samu nasarori a bunƙasa tattalin arziki da ilimi da sauransu. Wannan shine abin da
To me amsar?
Daga 1999 da Obasanjo ya karɓi mulki a hannun sojoji, ya karɓi ƙasar a yadda kamar ƙasar da ya karɓa kamar babu ƙasa, saboda yadda Abacha ya yi mulkin shi, da ya mutu Abdulsalam ya karɓa. Rikici da yawa da Abacha ya yi da lokacin Babangida ya sa Najeriya ta shiga cikin wani mugun ƙarni wadda kowa, duk ƙasashen duniya sai da suka ƙaurace ma Najeriya.
Kasuwanci a Najeriya baya yiwuwa, ga yajin aiki na 'yan kwadago. Hatta wannan June 12 ɗin da ake muke cewa ranar demokuraɗiyya, ba ranar demokuraɗiyya ba ne, rana ne da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a cikin wani azaba da masifa saboda yawan yajin aiki. Sai da aka yi wata 6, wata 9, kusan shekara ɗaya waɗansu ba sa aiki. Kuma a wannan yajin aikin ne na farko wadda aka fara rufe tashoshin jiragen ruwa, jiragen sama, aka kashe wutar lantarki, aka katse sadarwa, aka katse, babu ta wurin da za ka wannan.
So, amma a duk da haka kuma ana yabon gwamnatocin soja.
E, wato wadda bai san meye gwamnati ba shine yake yabon mulkin soja. Wadda bai san meye yancin shi ba, wadda bai riƙe demokradiyya ba, bai san muradin demokradiyya ba, shine yake yabon mulkin soja.
Ko jihar ka ta Jigawa sojoji ne suka kirkire ta, ko waɗannan kirkirar jihohi da sojoji suka yi
ba kirkiran jiha ba ne aiki ko nasara ko samun ci gaba ba, ka gane ai. Abinda muke magana a kan shi shine yanzu daga 1999 zuwa 2015, zan fara da mulkin Obasanjo da Atiku. A wannan karnin an samu shugaban ƙasa da mataimakin jajirtattu, an samu gwamnoni jajirtattu a wannan 1999 din. Idan ka ɗauka misali waɗannan gwamnonin da suka fara, ka duba irin ayyukan da suka yi a jihohinsu, ka gane yayi. Ka ɗauki Attahiru Bafarawa a Sokoto, ka ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso a Kano, ka ɗauki Adamu Mu'azu a wannan a Gombe, ka ɗauki Hashidu a to haka haka za ka ɗauka a Nasarawa su Abdullahi Adamu. Kowa sai ya faɗi abin da ya yi da kuɗin shi, ka gane yayi. Ita kuma gwamnatin tarayya ta kawo ta bunƙasa mana tattalin arzikinmu, ka gane yayi, ta rufe hanyoyin da ake satar kuɗi, ta duba ta ga 'yan sanda kaɗai ba za su iya yaƙi da cin hanci da rashawa ba, suka ƙirƙiro hukumomin da za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa. A wannan lokacin aka gyara jami'o'inmu, har ma aka ƙara wasu, aka yi makarantu, ka gane yayi, aka rinka ba 'yan makaranta abin da ake kira scholarship da tallafi.
koma baya aka samu daga irin waɗannan abubuwa da kake lissafi.
Za mu zo wurin Malam Umar, an koma baya.
Eh to, amma ba wai dan na katse ka ba, ina so za mu dawo mu ci gaba da ɗorawa akan wani, amma bari in koma, bari in je ga Maishad in ji.
A'a, ai sai Sai an kai gaci zuwa 2015 tukunna.
Sai ka dira. Eh, za mu zo, za mu zo, za mu zo 2015.
lokacin da Wai in rage maka aiki ne, kar ya maka yawa.
A'a, za mu zo, za mu zo, ba zan manta ba. A'a, ba zan manta ba.
To shi kenan.
Masu kallon mu kuma suna riƙe da inda muka tsaya. Bari in je ga Honorable Maishad, ke yar jam'iyyar APC ce, wanda kuma ko da yake a yabon da shi Honorable Gajo yake, dan naji ya ambaci Bafarawa, ya ambaci Habu Hashidu, wanda duk 'yan jam'iyyar ANPP ne, ba ma na PDP ba, watakila yana kallon demokaradiyya ce baki ɗaya. Ke a ɓangaren ki, ya zaki kwatanta shekaru 25 ɗin nan da babu katsalandan na mulkin soja, duk da dai mata kuna ta kokawa cewa kukan tura mota ana barin ku da hayaki?
To, gaskiya a shekaru 25 da aka yi na demokradiyya ba katsewa, ba za a ce ba a samu wani ci gaba na a zo a gani ba.
An samu.
An samu ci gaba wanda suna nan karara a bayyane. Sai dai dama ita rayuwa da yadda take tafiya, ba za a rasa matsaloli da tsaiko tsaiko da za a ce gashi matsala ta bayyana can ko ta bayyana.
To amma fara min da korafin mata, ba ku da wani korafi a wannan gwamnati ta APC da ake ganin kamar ta yi alkawarin za ta ba mata kashi 35 zuwa 40 na mukamai?
To, gashi nan dai muna da ya gani, ba a gaskiya ba a dai da cika alkawarin ba.
Amma ana hanya.
Amma kila suna hanya.
Kila ne?
To, yanzu kan ba tabbas, kila ne.
Ma tabbas.
Amma dai muna sa rai, kuma tunda muna masu kyakkyawan fata, muna sa ran za su cika, saboda akwai mata da yawa ba a tafi da su ba a wannan tafiye.
Amma dai a wannan shekaru 25 din za a iya bugun ƙirji, sabanin maganar da shi Honorable Gajo ya ɗauko na cewa baya ake komawa ko gaba?
To, ba za a ce an koma baya gaba ɗaya ba.
An tafi gaba gaskiya, gaba kawai ma za a ce an tafi.
Gaba aka yi.
Eh.
Duk da dai ba a babbar giya ake tafi.
Eh, amma an yi gaba.
To, bari in sake dawowa gare ka, Honorable Gaji, ɗora daga inda ka tsaya.
Yawa, kamar yadda ta faɗa, akwai nasarori, akwai ƙalubale. Duka an fuskance su. Ka gane ai? A wannan lokacin waɗannan gwamnonin Najeriya suna ganin kansu a matsayin gwamnonin Najeriya, 'yan majalisun Najeriya suna ganin kansu a matsayin 'yan majalisun Najeriya, ba 'yan majalisun jam'iyya ko ɓangare kamar yadda muke gani yanzu a mulkin jam'iyyar APC ba. Ka gane ai? Idan aiki ya zo na tarayya, gwamnoni sukan ba da gudunmowa. Ka gane ai?
Haka ne.
Yanzu misali kaga kamar Nitel, ai gwamnoni ne suka ba da gudunmowar yadda aka kawo ita wannan wayar hannun nan da ake kira tafi da gidanka, GSM. Ka gane ai? Samun GSM ɗin nan shi ya haifar da samun abin da ake kira internet network. A wannan lokacin bankunanmu da littattafai ake rubutawa. Sai ka je banki, akwai masu kwana a banki, kai hatta irga kuɗi lokacin ƙananan kuɗi ne, naira 50, naira wannan 20, 5, 10, sai ka yi kwana 3 kana irga kuɗi a banki.
20.
Ka gane ai? Aka zo aka yi computerizing ɗinsu. Ka gane ai? Yadda ake yin kwangiloli a ƙasar nan, Obasanjo ya tara gwamnoni ya ce, ya za mu yi? Aka ce a ƙirƙiro, Obasanjo ya ƙirƙiro abin da ake kira due process.
Eh, a ma'aikatu.
Ka gane ai? Amma a wannan lokacin akwai gwamnonin da ba su amince da yadda due process ɗin zai kasance ba, saboda suna ganin waɗansu ɓangarori na Najeriya ba za su samu, 'yan kasuwan Najeriya, 'yan kwangila ba za su samu yadda suke so a wannan ba. Ka gane yayi? Irin su Umaru Musa Yar'adua, Allah ji rai, lokaci yana gwamnan Katsina, da shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na yanzu lokacin yana gwamna, su Rabi'u Musa Kwankwaso da su Abdullahi Adamu suka yi biris, suka ce ba su wannan ba, amma aka yi haƙuri. Ka gane ai? Saboda ci gaban ƙasa. Mun ga abin da aka yi. Ka gane ai? An yi ayyuka, an yi hanyoyi, an gyara wannan, an tattoshe baraka, an sayar da waɗansu kadarorin Najeriya wadda suke cinye mana kuɗi, wadda a turance liability. Ka gane ai? Wadda su cin kuɗi suke, ba riba suke kawowa ba. Ka gane ai? Aka sallame su, aka samo kuɗi. Bashin da sojoji suka bar mana biliyan 35 na dala a wannan lokacin, wannan gwamnatin da gwamnoni aka hada da kuɗin shigan da ake samu, ka gane ai, aka biya miliyan 18, biliyan 18, aka yafe sauran. Muka dawo ba a bin mu bashi. Naira ta ɗaga, ta samu daraja, kayan abinci ya sauƙi, ai zama rahusa. Don a lokacin Abacha da Abdulsalam, garin kwaki ma gagaran talaka yake, gero ma sai dan wane da wane yake cin gero, ka gane ai, abu ko masara da shinkafa. Aka zo aka bunƙasa noma, a bunƙasa noma. A wannan lokacin Mutari Shagari yana ministan ruwa, aka bunƙasa dam. Su Sani Zangon Daura lokacin su ne minista na education, na noma, agriculture. Aka bunƙasa, aka fitar da ekoki, aka yi abin da ake kira mini dams, aka tallafa ma manoma. Ka gane ai? Sa'an nan aka koma kan wutar lantarki, aka kawo NIPP.
Amma wutar lantarkin nan an sha jefa
Shi ne kalubalen da ita Hajiya take faɗa ai. Ka gane ai? Yana ɗaya daga cikin kalubalen da ita Hajiya take magana a kan shi. Ka gane ai? Amma ai an samu nasara. Abinda sojoji suka bar ma Najeriya wa megawatt 1,400 zuwa da 500 ne a wannan lokacin. Ka gane ai? Idan an samu rashin ruwa ne yake komawa har da 200 da 300. To Aka zo aka yi irin su Papalanto, su Egbin Power Plant da sauransu, ka gane ai, su Omotosho da sauransu a Delta da wannan, ka gane ai, aka bubbun ƙasa a wannan lokacin. Kano ma sai da ta yi rata a Challawa, ka gane ai.
Kwarai.
Ina gani a kawo turbine din in shi wannan din a lokaci aka samu matsala, kuma aka zo aka samu canjin gwamnati wadda shi Malam Ibrahim Shekarau ya zo bai ci gaba ba.
Har da Tiga baya ga Challawa.
To Obasanjo dai a gurguje, mu rufe littafin shi mu koma kan Umaru Musa Yar'adua.
To kafin mu je kan Umaru Musa Yar'adua din, ina zuwa, zan sake dawowa tun da mun ɗauko waɗansu 'yan Najeriya suna ganin tun bayan da aka cire tallafin mai, kafin hakan ma gwamnatocin da ke tahowa da wanda ke biyo bayan waɗansu kamar sun fi na bayan ma lalacewa, kusan haka ake ta tafiya. Amma wasu 'yan Najeriya da yawa sun fara yanke ƙauna game da dimokuraɗiyya, amma ku 'yan siyasa kukan ƙarfafa cewa ai da ingantacciyar gwamnatin soja gwanda lalatacciyar gwamnatin farar hula. Me irin waɗannan maganganun suke nufi a yayin da 'yan Najeriya suke ba su gani ma a ƙasa ba?
Ko ba komai, ita rayuwa ma 'yanci ma wani abu ne ga ɗan adam.
So, ba a lokacin soja babu 'yanci?
A in aka ce soja ai kuma ba 'yanci. Sai yadda suka ce, sai yadda aka yi.
Ko da yake ke yar takarar majalisa ce, shi kuma soja kulle majalisa yake.
To ka gani, sannan kuma ko al'ummar gari ma ba kowa zai yi abin da yake so ba, ba wani freedom na abubuwa da yawa na speech na kai dai akwai me yake da suna, akwai takura sosai wanda har ya zama zaka kamar dai baka da wani yanci na kanka, ba za ka iya yin abin da kake so ba sadda kake so.
idan ya idan ya ci zaɓe.
To amma aka ce demokradiyya akwai akwai 'yanci za ka faɗa kuma za ka zaɓa kuma za a zaɓe ka, har ma za a iya zama ko bayan zaɓen a tattauna a ce wani fa in bai yi ba gaskiya gara a ɗauke shi ko a cire shi.
Akwai 'yancin faɗan albarkacin baki, Za mu canza shi.
Za mu canja shi a kawo wani. To duk kaga ire-iren wa'annan ai kamar yanci ne.
A soja ba.
A soja kuma duk babu wannan abubuwan.
To amma ɗan Najeriya zai iya fahimtar cewa dai lalacewar gwamnatin demokaradiyya, komai lalacewarta kuke cewa gara kyakkyawar gwamnatin soja. Sojojin nan ma akwai masu manufofi wanda suka ɗora ƙasar nan akan turba.
Eh, tabbas akwai masu manufofi da suka ɗora, amma dai koyaya su suna da tsauri. Tsaurin su da wahalhalun da ke ciki bai kai na demokradiyya ba. Na demokradiyya dai kawai shine gaskiya tsarin da ya kamata.
Zan dawo kan mulkin Buhari, mu zo kan wannan gwamnatin ku ta Bola Tinubu ta Muslim Muslim wacce ta shekara ɗaya a daidai wannan lokaci. Amma bari in koma, watakila na fi so ne in tsitsinke ka zuwa inda nake so ka yi magana, ko akwai inda kake son isowa ne watakila kafin na fara tambayoyi na?
Wato kamar yadda ta faɗa, mulkin soja mulkin azaba ne. Wannan rashin 'yancin da ake muke magana a kan shi, ka gane ai, shi ne ita ce babbar matsala, saboda shi soja idan ya kafa decree, shi mulkin shi Decree ne.
Babbar matsala Decree ne.
Idan ya sa wannan decree din, to kamar maganar Allah ce, dole ka bi, ko tana da kyau ko ba ta da kyau, ko za ta hallaka ka ko za ta hallaka Najeriya.
To amma majalisar zartarwa ce ta sojan da yawa suke zama su yanki irin waɗannan hukunci.
Ina Majalisar zartarwa ta soja, ka gane ai, ba ta da ƙarfin da shi shugaban ƙasa, general commander in chief, ka gane ai, ba su da ƙarfi.
Chief,
Abinda za su faɗa ko abinda za su yanke daban, abinda yake so ya yi shi zai aikata.
Shi kuma abin da
Ka gane ai, mun ga wannan a mulkin Buhari, mun ga wannan a mulkin Obasanjo, mun ga wannan a mulkin Babangida, ka gane ai, mun ga a mulki da yawa.
Babangida.
Ita kanta June 12 din me ya kawo ta? Ka gane ai, ai decree ne ya soke ta ai, ka gane ai.
Eh, amma babu dalilan da aka bi wanda za a ce decree din ai ba kowanne ne shi
Ina zuwa. Babu wani dalilai. Waɗansu ƙungiyoyi ne kawai suka fito suka yi suna zanga-zanga, ƙungiyar da Otto Eze, Sanata Eze, Otto Eze, ka gane ai, ya jagoranta, Nzeribe.
Nzeribe.
Otto Nzeribe.
Otto Nzeribe.
Ka gane ai, ya jagoranta wai for better Nigeria, ka gane ai, da irinsu waɗannan ƙungiyoyin Sojoji suka hada, suka ba su kuɗaɗe, suka fara zanga-zanga, ba a yadda da sakamakon zaɓen ba, aka dakatar da irgen. Daga nan ne aka kawo wani decree na cewa duk zaɓen da ba a kaddamar da shi ba zuwa kwana 7, wannan zaɓen ya zama haramtacce a dokar mulkin soja. Saboda haka an rushe wannan zaɓen, an yi annulling wannan zaɓen. So kaga ta mai da mu baya kusan shekara 35 soja suka yi suna mulki na yadda za a dawo da demokradiyya. Kuma idan ka duba, tun daga Murtala ya sa ranar da za su yi handing over, ya ranar da sojoji za su koma mulki, ka gane yayi Obasanjo ya yi handing over akan yadda Murtala ya bayar, amma suka sake dawowa. To wannan shine illar.
Bayan zuwan Shagari.
So mulkin soja bai da wani amfanu ga Najeriya, amma akwai ribar kuma da Najeriya ta samu a mulkin soja, saboda sun gina ƙasa.
Yawwa, to Nake so mu zo dan mu musu adalci.
Ka gane ai? Sun gina ma'aikatu, sun gina masana'antu, ka gane ai? Amma a ya suka gina su? Wannan shine ayar tambaya. Duk abin da ka gina ba a bisa kan dokar ƙasa ba, sai ya samu matsala. Shi yasa yau waɗannan refineries ɗin namu da suka gina su ba a kan doka suke ba, shi yasa suka zama tashar cin hanci, suka zama
Kamar yaya doka? Wace irin doka? Kawai ba an zaɓi
Yawa, wato abin da ake kira constitution, ka gane yayi, idan za ka yi abu, ka gane yayi, a demokradiyya, kamar yadda doka constitution na Najeriya ya yi providing, ka gane yayi, cewa sai ka kai kuduri. In ka kai kudurin, ka gane yayi, sai an duba yadda yake, doka ce za ta kafa ita wannan ma'aikatar.
To ai dokar ce ta kafa ta decree kuma ka faɗa.
A'a, Shi ne nake gaya maka, shi decree, to yanzu decree din yayi expire, ba sa aiki. Ta ya za a yi su yi aiki? Dole abin da ya sa kaga an ce a yi PIB bill kenan, Petroleum Investment ko bill, aka dawo aka mai da shi petroleum wane ne, IPB da sauransu, ka gane ai, wadda har yanzu ya gagara a yi wannan din. To inda gwamnatin demokradiyya ce ta kafa waɗannan refineries ɗin, ka gane ai, da ita kanta NNPC za ta samu kulawa sosai, kuma za a rinka bin dokokin da za ta yi aiki. Yanzu misali kamar EFCC, ICPC da waɗansu ma'aikatu haka da doka constitution majalisa Ta kafa su based on act da bill, ka gane ai.
Ta kafa.
So act of parliament shi ya kawo ya sa za a tsawata musu idan za su kauce, ka gane ai. Kuma idan aka samu wani abu daban, za su majalisa za ta tashi ta farkar da shugaban kasa cewa wannan hukuma ta EFCC ko ta ICPC ko ta wannan PTDF, irin su PTDF, irin su
Sun saki layi, ya kamata a dawo da su.
yawa Shi yasa ake kiransu for public hearing, ka gane ai, shi yasa ake oversight. To a hukumomin da soja suka gina ba za ka babu oversight ba, saboda baka san ya aka yi su ba, ka gane ai, a wace irin doka aka yi ta, a wani irin muradi aka yi ta, a wani irin takarda aka yi ta. An sojoji sun yi abubuwa da yawa na son zuciya, ka gane ai, wadda shi yau shi muke shi muke samun wahalar shi.
To amma zan dawo kan wannan maganar Kamar Honorable Maishat, sau da yawa wannan dimokuraɗiyya da maganar mulkin soja ɗin nan da ake ta tirka-tirka a kansa, wasu suna ganin Najeriya ba matsalar ta dokoki ba ne, matsalar mu bin doka ne. Kina da irin wannan fahimtar, koko dai dokokin ma akwai waɗanda sojoji suka lalata kamar yadda Honorable Gajo ke ƙoƙarin bayyana?
Sosai ma akwai waɗanda sojoji suka lalata, sannan kuma su masu kafa dokan ma kamar ba su wani tsawa su ce su ma kuma sai an bi dokai. Shi yasa za ka ga su ma masu bin dokai suke zama so reluctant akan bin dokai. Kamar har akwai karin magana da Hausawa ma suke cewa dokar sarki ai ko kwana 2 ce ko kwana 3. Saboda to Ire-iren waɗannan abubuwan shine za ka ga yake haɗuwa gaba ɗaya ya sa in kama duba mulkin demokradiyyan ya fi sauƙi akan komi, saboda soja ba zai taɓa kafa ma doka ka ce ka karya ta ba. Baka isa ba.
Ta nan kuma dole za a yaba musu ai.
To ta nan dole za a yaba musu. To amma yanzu za a zo a sa doka, sai ga kwana 2, sati ɗaya yawa, wanda ma ya kafa dokar ya manta ya kafa doka.
Sai dai akan sai In dai akan talaka ne.
Sai dai in kuma akan talaka ne to.
Mu yi magana akan majalisa ma, musamman inda kike harin shiga, na sani watakila a zaɓe na gaba. Ita wannan majalisar da ake ganin wato murhu ne, ɗaya daga cikin murafa na gwamnati wanda ake yin dokoki, su da kansu akwai tuhumar da ake yi musu na rashin bin doka ɗin su da kansu, koko ba ta nan kike magana ba?
Su ba su ma son su fito su kafa dokan ne ma.
Oho, to wanda za ta amfani Shi yasa kuke son ku je ku kawo canji.
Wanda za ta amfani ƙasan. Shi yasa muke son mu zo mu shiga cikin masu kafa dokai, a kafa ta da mu kuma mu tabbatar an bi ta.
To ai sau da yawa ana zargin ɗan Najeriya da ke ƙasa da irin tunaninsa da karsashinsa, da zaran ya shiga shikenan shi ma sai ya
Eh, wani lokaci ka san yanayin mutane, wani bai da juriya.
ya biya rima a sha
In ka je kai kaɗai kake son ka yi abu, za ka ga da wahala. Sai ka jure, ka jajirce, ka jawo ra'ayin wancan, ka jawo na wancan, ka nuna fa sai an yin ko ana son a yin. Sannan sai ka ga to har wasu sun fara su ma, eh, wa'annan fa gaskiya suna kan daidai, ya kamata mu ma mu zo mu yi ƙarfi a yi abun nan a duba a gani.
Masu kallon mu, shirin tattaunawa kenan da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke tattaunawa da Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP, da kuma Honorable Maishat Suleiman Ribadu, ita kuma 'yar siyasa ce daga jam'iyyar APC, inda muke duba waɗannan shekaru 25 na dimokuraɗiyya mara katsewa a Najeriya. Amma kafin mu ɗora, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ci gaba. Kada ku motsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kamar yadda muka bayyana tun da farko, ko kamar yadda ma aka saurare mu aka bibiye mu, muna tattaunawa ne akan shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyya mara katsewa a Najeriya daga 1999 zuwa yau, wanda soja bai shigo cikin wannan yanayi ba, tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, jigo a jam'iyyar PDP, da kuma Honorable Maishat Suleiman Ribadu, ita ma jigo ce a jam'iyyar ta APC mai mulki. To malamai, barkanmu da dawa.
Barka da.
To a Habib Gajo, ban sani ba ko yanzu zan iya fara tambayoyi na ko baka sauka ba har yanzu.
A za ka iya.
Yawa, to mu fara kallon ita wannan rana da na ga ka ɗauko ta, ta soke mulki, wato zaɓen da aka yi na Abiola, wanda ma ita ce ummul aba'isin da aka sauya ranar demokaradiyya daga 29 da ake murnan mara katsewa din, aka maida ta June 12, ta 12 ga watan. Akwai hikima a cikin wannan?
Babu. Ita June 12 ba ta da wani ma'ana a Najeriya.
To me yasa?
Yawa, dalili shine waɗanda jam'iyyun da aka kafa, sojoji suka kafa jam'iyyun da SDP da NRC. Ka gane ai? Jam'iyyun da 'yan siyasa suka kafa, gwamnatin soja ta yi amfani da decree ta take su ta rushe. Ka gane ai? Ta kafa SDP da NRC. To a jam'iyyun sojoji aka yi takarar June 12.
A to wannan ai ba wani abu ba ne.
Ina zuwa.
Ko Abdulsalam Baba shi ya kawo.
Ina zuwa, Za mu zo wurin ai.
Demokradiyyar ba.
Eh, wannan.
Za mu zo wurin.
To.
Ka fahimta yi. A sa'an nan kuma zaɓen duk da ya samu sahihanci, ka gane ai, ya samu goyon bayan 'yan Najeriya, to amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, saboda wadda suka shiga cikin zaɓuɓɓukan
Ta ina? Sojoji ne?
Ba sojoji ba ne, amma yaran sojoji ne.
To.
Shi ya sa sojan ta yi amfani da ƙarfinta ta soke zaɓen, kuma ta kama ta ɗaure. Ka gane ai? Da ta kama Abiola ta ɗaure, mataimakin shi Baba Gana Kingibe ya ba In fact, shi kanshi Abiola ina zuwa Shi kanshi Abiola da aka ba ma kan mulki, ka gane ai, abin da ya ce shi ya ci ya sa Abacha ya karɓi mulki a hannun Shonekan, kamar yadda bayanai sirri suka bayar, ka gane yayi.
Ya ba da kai bori ya hau aiko.
Bayan haka ya tura 'yan ƙungiyar NADECO wadda suka je suka yi magana da Abacha, suka sasanta yadda zai mayar da mulki ma shi kanshi Abiola, wadda Abacha ya ba da sharuɗa cewa sai har idan mutanen shi sun shiga cikin gwamnatin shi sun ba da gudunmowa, wadda Baba Gana Kingibe, wadda shi ne mataimakin Abiola ɗin, ya shiga cikin gwamnatin Abacha, aka ba shi minista na internal affairs, in baka manta ba.
Eh, haka ne.
Ka gane ai?
Kwarai.
Dukkan 'yan siyasa, su Tony Anini, su Abubakar Rimi, su Sule Lamido, su Solomon Lar, su Malam Adamu Ciroma, su dukkan su sai da aka saka su a cikin gwamnatin Abacha.
Haka ne.
Ka fahimta yi? Kaga Abiola ya ɓarar da abin da ake kira gwagwarmayar shi.
Mi ta ina to?
Ta wurin da ya yadda da Da yadda ya yadda da sasanto da mulkin soja, yadda za a bashi mulki, wadda aka zo sojan ya ji daɗin mulkin, ya ƙi ya bashi mulkin, ya ci gaba da ɗaure shi, ka gane yayi, har ya mutu a kasu.
Amfani da NADECO, eh.
Su Janar Shehu Musa Yar'adua duk aka kama su a kasu suka mutu, ka gane yayi. Su Obasanjo duk a kasu, su Abubakar Rimi, su Sule Lamido duk a prison suke, a kasu suke, sai da Abacha ya mutu duk aka sake su. Su Gani Fawehinmi, su Wale Soyinka, ko da ke shi Wole Soyinka gudu yayi, shi ma shi kan shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu a wannan lokacin yana sanata na SDP, shi ma gudu ya bar ƙasar. So don me yasa yau za su dawo su ce mana wai June 12 ranar demokradiyya ce, bayan ba a samu demokradiyyar ba? Waɗanda muka zaɓa muka ba su ƙuri'ar mu suka zo suka rushe mana ƙuri'ar tamu da yadda da mulkin soja. So June 12 ba ta da wani ma'ana. Buhari da su jam'iyyar APC da suka yi wannan ɗinsu na Yarbawa, yana ɗaya daga cikin muradun da suka bashi ko alkawarin da suka bashi ya musu haka ɗin don su ji daɗi, ka gane yayi, don su sake dawo mulki. Dama akan June 12 ɗin ne ya sa ma Abiolan ma ya zama shugaban ƙasa. Alex Ekwueme shi ya kamata a ce an zaɓa a ya zama shugaban ƙasa, amma sai aka ce tun da wannan ɗin June 12 ba ta biya buƙata ba, ba a samu yadda ake so ba, ka gane yayi, a mai da ita ƙasar Yarbawa.
Kuma Bayarbe ne.
Abin da ya kawo Obasanjo mulki, da Obasanjo da Olu Falae suka yi takara. So June 12 ni a wurina rana ce kowace irin rana, ba ta da wani mahimmanci, ba ta da wani amfanu a demokradiyyar Najeriya, sa'an nan ba ta da wani tasiri, kuma ba abu ne da wani ma zai ji tarihin ma har ma ya bashi sha'awa ya karanta ya ce wai wani ya zama gwarzo. Ka gane ai? Ba gwarzo ba ne. Idan ya mutu a hannun a kurkuku, ba shi ya mai da shi gwarzo ba. Janar Shehu Musa Yar'adua ya mutu a kurkuku, yana kurkuku ya kafa jam'iyyar da ake kira PDM. PDM ɗin nan, M ɗin kawai aka cire ta zama PDP, ka gane ai? Kuma ta karɓi mulki, ta kwaci mulki a hannun sojoji. So kaga shi na Janar Shehu Musa Yar'adua ma, Janar Shehu Musa Yar'adua ma ya fi zama gwarzon demokradiyya ma a kan shi MKO Abiola ɗin.
To, Maisha, lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zartar da wannan rana, ko mu ce ya amince da ita a matsayin sauyi balaguro daga 29 zuwa 12 ga watan Yuni, an yaba masa da yawa, duk da dai wasu 'yan Najeriya suna da tunani kamar irin na Honorable Gajo yau cewa babu, kawai an rifta mu ne mu 'yan arewa muka yadda da ajandar Yarbawa. Kina kallon abin a haka ko kuwa? Dan ko a jawabin da shugaban ƙasa ya yi, ya faɗi irin gwagwarmayar da aka yi da ɗaure-ɗauren da aka yi, wanda kuma abu ne da za a tuna da dimokuraɗiyya ta hanyar sadaukarwa da wasu suka yi har abin ya ɗore.
Ni gaskiya a nan mun sha bamban da Honorable, ko da yake dama tafiyan ma ba ɗaya ba ce.
To, kin gamsu da wannan canji?
Na gamsu da wannan canji da aka yi. Ko ba komai akwai gwaraza ɗin da ake tuna da abubuwan da suka yi na ranar, ko sun cimma guri ko ba su cimmawa ba, sun dai niyya kuma an yi wannan abun, kuma an samu ma dai nasara irin dai wata ba ko da ba nasara ta gaba ɗaya ba, kamar tun da shi yadda yake cewa ai ko sun kare a prison ko sun yi yaya. To, tun da ni ka san shekarun ban da dai sai dai mu karanta mu karanta a karance.
ba ki da wayo lokacin,
To, ba zan iya ba da komi kan details ba, amma dai gaskiya a dai bisa ga abin da na fahimta ko na karanta, ni wannan June 12 ɗin ta yi daidai.
Saboda kina yar APC ce kika faɗi haka?
A'a, ko LPDP nike haka zan ce.
ko kawai demokradiyya kika Zaki kin kalli kawai tasiri da To, amma ana ganin mu haɗa wannan abun waje guda, Yarbawa kamar sun mamaye harkokin siyasar Najeriya, komai su ake son a daɗaɗawa.
Yawa.
Ba fa a mulkin Tinubu ba, a mulkin Buharin ma kusan ana ganin gwamnatin tasu ce, sannan kuma ta sake faɗawa hannunsu. Kamar ba ajiye mu ko a gefe ba?
To.
Ko an kama hanya ajiye mu, ko kina da yakinin ana damawa da 'yan arewa a cikin
Ana damawa da 'yan arewa sosai, saboda ko da bai kai da yadda ake so ba, amma akwai manyanmu sosai da suka cikin wannan tafiya waɗanda kuma daga arewan suke, kuma suna
Suna kamantawa.
Suna kamantawa ko sun ɗauko hanyar kamantawan in ma da
To, bismillah, sauka.
In ma da muna ga kamar, amma yanzu duk sun fara motsi, za su ci gaba da yi kuma insha Allah.
To, zan dawo watakila an jima mu ji bugun ƙirjin da za ki yi ga wasu ministocin da suka ciri tuta, ko ga ma shi kansa cikan shekaru shekara ɗaya na shi shugaba Tinubu ne akan karagar mulki. Amma bari mu koma ga ɓangaren adawan nan, don na ga maganganun shi Habib Gajo suna ta da tsumin watakila wasu daga cikin masu
Malam Umar, ka tana ma Honorable tarko.
Ya za ta zo ta yi bayani, amma mu kalli cikansa shekara ɗayan kafin ita ta zo ta yi bayani, watakila tunda ta ce ba ma jirgi ɗaya kuke da ita ba.
A dama ba jirgi ɗaya kwaso mu ba. Saboda na farko, ni a lokacin June 12 1992 na gama secondary school. A cikin wannan daga 1990 zuwa 1992, ni ne youth leader na student wing. Ka gane ai?
Na makarantar.
Na jam'iyyar SDP.
Ai to.
Ka gane ai? Mu muka yi su Malam Ibrahim Kotolo, mu muka yi Sule, ai mu muka fara yin Sule Lamido kafin Malam Ibrahim Kotolo. Muka zo muka yi Ali Sa'adu Birnin Kudu. Ka gane ai?
Lokacin ma an yi Jigawa.
Kwarai kwa. So bayan na gama, muka sake komawa Lagos. To, a Lagos duk abin da aka yi da mu aka yi. Muna tare da Janar Shehu Musa Yar'adua, shi kanshi Abiola muna tare da shi. Ka gane ai? Duk abin da aka yi a idon mu aka yi. Ka gane ai? Duk rikicin da aka yi, kone-kone da fashe-fashe da kashe-kashen da aka yi, duk mun ga yadda aka yi.
Amma to waɗannan dattawa dai su Abraham Adesanya da ake ta magana da su,
Aka riƙa kashe arewa. Ina zuwa. Jinin da aka zubar na kan kabilanci, wai Hausawa ko 'yan arewa ba sa so su ba su mulki, ka gane ai? Shi kan shi aim in June 12 din is been defeated. Ka gane ai? So ba ta da wata tasiri, ba ta da rana, ba ta da wani amfanu, ba ta da a yadda ta ce tarihin da ta karanta. Ka gane ai? To idan wani ne ma ya je ya sake rubuta wani sabon tarihi don ya daɗaɗa wa mutane, kamar yadda ci Amanda da ya suke ce mishi suke yi, ka gane ai?
A yanzu.
Don su Su birkita tunanin 'yan Najeriya akan civil war ɗin da aka yi.
Su jirkita.
Ka gane ai?
To kana nufin ita ma an canza mata tunani ne
Ba sa An canza mata tunani ne. Ka gane ai? Amma duk wanda ya rayu a cikin wannan struggle din ya san ainihin gaskiyar abin da ya faru. Mu koma
ranar Demokradiyya.
ranar demokradiyya.
Amma abin da nake so in tambaya shine, sau da yawa maimakon a kalli kyawawan jawaban da shugaba Tinubu ya yi na haɗin kai kan ƙasa da abubuwa, sai kuka buge da maganar ya faɗi a wajen
Ka gane ai? Abu na mu da faduwan shi.
Mu bai dame mu ba, ka gane ai. Shugaban ƙasar Amurka ma ya faɗi. Ba shi kaɗai ya fara faɗuwa ba, shugabanni da yawa suna faɗuwa.
To me yasa ya zama topic?
Ka gane, bai zama ba.
Ya faɗi.
Bai zama ba. Kin ji wani ɗan siyasa ko ɗan adawa ya fito ya yi magana? Yan social media ne irin ku da suke social media.
Ko mai girma ɗan takara Atiku ai ya fito ya ce yana
Atiku Wasu na ganin shagube yayi.
Ya fito ya mashi
Ba jaje ne na Allah da Annabi.
Eh, to ai wannan a junan su ne ai.
Ba jaje yayi na Allah da Annabi ba, kamar wai shagube.
Ka gane ai. In yayi ma, ka gane yayi.
A tsakanin su ne.
Yayi a tsakanin su ne ai, abokanai ne ai. Ka gane ai. A lokacin da ake SDP da NRC ɗin ma, ka gane ai, shi Tinubu yaron Abiola ne.
Shi kuma wannan yaron Shehu ne.
Shi kuma yaron Shehu ne. Atiku gwamna ya nema, shi sanata ya nema, ka gane ai. Aka rushe Atiku, ya je ya karɓi 'yancin shi a kotu. Yar'Adua ya fito da shi takara, da shi da Abiola da Baba Gana Kingibe, ka gane ai. Amma at the end of the day, buƙata kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To mu kalli jawaban nasa, eh.
Shi yasa ba mu ɗauki June 12 a wani maimakon komai ba. Now, idan muka koma nasarar da demokuraɗiyya ta samu da ƙalubalen da ta samu, wannan shine abin da ɗan Najeriya ko ɗan Afirka ya kamata ya hanga, ya duba. In akwai abin da za mu ɗora ko za mu gyara a kan mu, sai mu ɗora, ka gane ai. Ka duba irin dokokin da Umaru Musa Yar'Adua ya yi lokacin da ya zo. Shi ya yi sponsoring bill na procurement, ya rushe wannan due process inda ake yi. Shi ya kawo, shi ya fara ƙara albashi, ka gane ai, mai tsoka. Shi ya rage haraji, ya rage kuɗin mai, ka gane ai, ya ƙara wutar lantarki, ka gane ai, ya sa 'yan bindiga suka ajiye bindigoginsu, ka gane ai, suka zama mutane, ba 'yan ta'adda ba, ba tsageru ba kuma, ka gane ai. So kaga wannan shugabanni masu abin da ake kira foresight, wanda suke da tunani, Masu hangen nesa, ka gane ai, waɗanda suke da kishin ƙasa don su gina ƙasa, ka gane ai.
Masu hangen nesa.
Sa'an nan ayyukan da aka yi, wadda suke da cin hanci da rashawa a cikinsu, ya bincike su, ya tuhume su, ka gane ai. Wannan 16 billion dollar da ake cewa na NIPP, wanda Buhari yake cewa "Where is the power?" Shi kanshi ma ya tafi bai yi power ba. Shi ma abin da ya kashe ya fi 26 billion ma a Mambila, babu ko turbine ɗaya ba a sa ba.
Ko sharan filin ma wani Ce ba a yi.
Ko sharan filin ma ba a yi ba. Shi ma sai mu tambaye shi ina wutar take, ka gane ai.
So kafin mu tambaye shi wutar, bari ina zuwa, za mu kalli abubuwa.
wannan a ƙalubale ina zuwa, yanzu zan koma gwamnatin Goodluck.
Kafin mu je Kafin mu je gwamnatin Goodluck ɗin, zan dawo saboda mu sake ɗauko abin nan, zagayen ƙarshe, saboda lokaci yana harara mu.
Gwamnatin Goodluck.
Amma tunda ka ce ɗazu wataƙila Honorable Manshat ya ce tarko, wataƙila zan ɗana miki, amma za mu ga wataƙila ko za ki faɗa kan wannan tarko ko a'a. Akwai abin da za ki bugun ƙirji da shi na wannan shekara ɗaya na jam'iyyar ku ta APC, musamman ministocinsa? Na ga ana ta cewa an yi aikace-aikace, amma Honorable Gaji ya ce tarko.
To, ka ɗana mata tarkon.
Ayo, wani tarko? Wannan magana kan hanya take, saboda ba sai dan APC ba, ko dan PDP zai iya bugun ƙirji ya ce a wannan shekarar An yi aiki kuma Shi ma inda zai cire son rai a ajiye, faɗi gaskiya, zai faɗa an yi.
An yi aiki. Shi ma inda zai faɗi gaskiya. Ta kamar ta ina kenan aka yi aiki?
To, an ka duba ko Abuja, shekara nawa da shiru, ba komi, kamar ba a minista.
Birnin tarayya Abuja.
Babban birni, tunda misali muna cikin Abuja ne yanzu, sai mu ɗauki case study din Abuja.
Na Abuja,
To, in ka dubi shi mai girma Wike, ya yi ayyuka na ban mamaki.
Nyesom Wike. Ko ma yana kai
Kuma yana kan yi, wanda in yanzu za a ce za a kai shekara 4 yana yin hakan bai sauka ba, to ai ba mu san iya inda aikin nan zai tsaya ba. In ka duba kuma tun da Baba ya hau, Buhari ya hau mulki ya shekara 8, magana haji ɗin nan ba wasu alfarma da waye na gwamnati, Wai a ɗauki kujera a ba fasina ko wasu dai haka su ci alfarmar siyasa.
Gaskiya ba wata alfarma na gwamnati, shi bai ma yadda da wannan. Amma gaskiya a bana an samu sauyi.
Amma wannan karan an samu sosai, duk mai rabo ya samu. Sannan in ka duba Shi ma maganan passport ɗin nan, da sai ka je ka passport, ka je kana ta shan wahala kafin ka bi layin ka yi ma a zo data capture ayi Amma yanzu har delivery ake maka in aka gama, kuma cikin lokaci kankani.
Yanzu an ce har gida ma ake kaiwa.
To kaga waɗannan duk ayyuka ne masu kyau. Sannan in ka duba wasu ministries din ma gaba ɗaya, amma ba a mazancen su ma, ba kamar ba su ma tashi, amma yanzu ga su nan suna motsi.
Kamar waɗanne irin ministry da
Yanzu ka duba ka ga housing, Gine-gine da raya birane.
gine-gine.
In ka duba ka gani, gaskiya alhamdulillah, wannan minista da aka sa mana, Honorable Architect Ahmed Musa Dangiwa, gaskiya ya san aikinsa kuma yana yi.
Dangiwa. Kamar ya farfado da wannan To ina gine-ginen suke?
Ya farfado da wannan ma'aikata. To An fara mana.
An fara yin su ne ko
Guda nawa ya kaddamar? State state nawa ya kaddamar da aka kaga an yi a Katsina, an yi Borno, Sokoto ma ina ga an dai wurare state kafin sallar nan da yawa za su kai biyar ko shida, sauran ma kuma da A'a, insha Allah.
Ba kuma irin na share filin maganar wutar lantarki ba ne?
A'a, ba shi bane wannan.
An yi gine-ginen.
An yi, za a yi, an ɗora, an fara. To sannan kuma yanzu haka ya kafa wata ƙungiya ta tare da wannan, me yake da suna, wannan Shelter Africa Development Bank ɗin nan. Ya ba da shawara akan duk ministoci na Afirka a haɗu, aka haɗu aka yi wannan ƙungiya. Suka je don masallan nan aka je aka inaugurating ɗinta a Rwanda. So za a zo a yi sharing ideas, a yi sharing experience. Kowa misali nan mu yana wakiltar Najeriya, kila akwai yadda za a yi zo a yi gine-gine mu samu sauƙi ko mu samu wasu abubuwa inda
Kina ganin kamar yadda an yi Vision 2010 na Abacha, wanda ɗazu Gajo yana ƙoƙarin ya, ko da yake shi ma ya tabbatar da cewa sojojin sun yi aiki. Vision 2010 da Abacha ya cewa duk wani ɗan Najeriya zai mallaki gida, to bai kai ga yin haka ba, amma mun Allah ya masa rasuwa. Mun ga irin manya-manyan estate da ya fara na musamman Gwarinpa, an ce duk Afirka ba babban estate da aka yi gine-gine irinsa.
Ba kamar shi.
Ana sa ran a ƙarƙashin shi Ɗan Giwa a samu a maida irin wannan gurbin, a ga vision ɗin nan na Abacha ya
Gaskiya muna sa ran hakan, muna mashi kyakkyawan fata, insha Allah mun san za a kai haka.
Yanzu kin mallaki gidan a Abuja ko?
Ba yanzu aka fara aikin ba, ranka ya daɗe, kai ma sai ka mallaka.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mana.
Insha Allah.
A wanda rabul ki ce abun sirri ne.
To Honorable Gajo.
Yawa. A gurguje, ayyukan da Goodluck ya zo ya yi da shi da Umar Musa Yar'adua.
Yawa, to haɗe mana su.
Ka gane ai. Nasarorin da suka samu, manya-manyan hanyoyi yau da aka yi aka yi dualizing ɗinsu.
Duk dai a cikin PDP ɗin
Ka gane ai? Aka mai da su manyan hanyoyi.
Aka yi su titi
A zamanin Umar Musa Yar'adua aka yi.
Na ina kenan?
Daga Zuba har Lakwaja, ka gane ai? Daga Abuja, daga AYA, ka gane ai, har Makurdi, ka fahimta ai? A can ma Lagos Ibadan Expressway, Umar Musa Yar'adua ya ba da kwangilarta, da dai sauransu suna nan da yawa. Hatta Maiduguri, Kano Maiduguri, Umar Musa Yar'adua ya yi, ka gane ai? So duka mun ga wannan, ka gane ai? Ayyukan da take cewa Wike ya yi, wadda shine star ɗinsu, shine star boy ɗinsu, ka gane ai? Shi kanshi
Amma ba gaske ba ne?
Hanyoyin ai Umaru Musa Yar'adua ya fara su. Yar'adua, wannan President Jonathan ya zo ya yi su. Waɗannan gadojin shi ya fara su, ka gane ai? Da Jonathan ya faɗi zaɓe, Buhari ya karɓi mulki, da shi da Fashola, Fashola ya fito ya gaya ma 'yan Najeriya maganganun banza, suka yi watsi da waɗannan ayyukan, ka gane ai? Yanzu suna bukatan an riga an yi aiki ai kamar layin dogo ne na jirgin ƙasa da Jonathan da Namadi Sambo suka yi daga Abuja zuwa Kaduna.
Da Buhari ya zo.
Eh, kaga ai taragon ne kawai Kaddamarwa ne kawai Buhari ya shiga, sai ake cewa Buhari ne ya yi, amma shi da kanshi Buharin ai yayi ma wannan godiya.
Ya kawo. Amma yanzu saboda Allah Wike bai gyara birnin tarayya Abuja ba.
So, saboda haka- A'a, ji mana, ai kuɗin an riga an ba da su, an biya, akwai su.
Amma,
Ka gane ai? An ajiye su, ka gane ai? Idan ka zo ka karasa aiki, Dama demokradiyya ina zuwa mana dama demokradiyya ci gaba ake so, ba a so ta tsaya, ci gaba ba a son ci gaba ya tsaya.
To me ya hana Musa Bello shekara 8 bai yi wannan ba? Eh.
So idan ci gaba ya idan Wike ya karasa ba shine ba ya yi aiki ba fa.
Eh, me ya hana Musa Bello ya yi waɗannan?
Sa'an nan kuma ina so honorable ta sani fa, gwamnatin nan ta Obasanjo da ta Buhari, naira ɗaya fa bata ƙara bata bayar a cikin waɗannan ayyukan da aka yi ba, ka gane ai. Amma sun yi ƙoƙari da suka jajirce aka kammala waɗannan ayyukan. Now, matsalar da ita jam'iyyar PDP ta samu har ta faɗi zaɓe a zamanin Goodluck shine wannan ta'addancin da aka bullo don a juya mulki. Ka gane ai?
To amma ta kuma faɗuwa wannan 2023, shi kuma meye dalili?
Now Wa?
Wannan zaɓe na 23 da ya wuce.
Za mu zo kan shi, ka gane ai?
Idan wancan akan Eh, saboda lokaci na hararan mu ne, ka matso mana nan mu ji da
So idan ka ɗauki mulkin Buhari, gwamnatin mulkin Buhari shekara 8 asaran shi aka yi. Ba abin da Buhari zai ce ga abin da aka amfana. Hatta gidajen da take cewa wannan gwamnatin ta fara. Yemi Osinbajo da wannan Buhari sai da suka ce za su yi gida 7,000 a jihohi, za su yi gida 10,000 a federal capital. Ko bulo ɗaya ba a gani ba, kuma kuɗin sun fita. Ba abin da aka yi, ina zuwa mana.
Amma ta ce an fara ai yanzu wannan ta ce an fara.
Shi ma wannan da ya zo, ya zo da ha'inci. Ha'incin da Tinubu ya zo da shi, da ya zo da ya kawo wannan initiative din, sai ya ɗauki sirkin shi sai ya bashi, wadda hatta kan gidajen jaridun duniya irin su Al Jazeera, su wannan, su CNN da BBC, duk sai da suka yi magana a kai.
Wane ne sirkin nasa?
Ita ta sani. Wanda suka zo suka ce so, ta sani mana.
Federal Mortgage Bank ko? A housing.
Ka gane ai?
To.
Suka zo suka kaddar, suka sa bulalluka, suka ce sun yi gidaje. Har yau ko siminti ba a kai wurin ba. Now sai ka zo ka duba a cikin mulkin Buhari, Buhari ya ciyo bashi, bashin da Buhari ya samu a ƙasa 6 billion dala ya samu, wadda Goodluck ya ciyo don ya yaƙi abin da ake kira terrorism.
To mu ai ba Federal Housing Authority ba muke magana.
Ta'addanci, eh.
Ka gane yayi? Buhari da ya zo sai da ya sake cin bashin biliyan 37.
Dala.
37 billion dala, har ya wuce na mulkin soja 30, shekara 35 da soja da suka ciyo bashi. Now ya karya darajar naira, ya kashe ilimi, ya rusa wannan. A nan ta ce, a nan honorable ta ce wai sun je Kigali. Me zai kai ka Rwanda? Me zai kai ka Kigali? Kana da Ahmadu Bello University, kana da University of Lagos.
Eh, wai ba ni
Ina zuwa mana. Kana da ƙwararru, kana da NIPSS Kuru, kana da War College, kana da research.
Ideas ne, ideas ne ai.
Kana da babu duba ideas a ƙasashen duniya. Ita kanta Kigali fa bata je wata ƙasar ta nemo ideas yadda za ta ci gaba da ƙasar ta ba.
A ba mu sani ba dai ko ta ji.
Kaga a rubuce ki ai yana faɗa ai. Ka gane ai, shugaban ƙasar su yana Kigali yana faɗa.
To wannan zan dawo kanki watakila a kan wannan.
So idan ka duba duka waɗannan misplace of priority ɗin da suke ta building a kansu, suna cewa ci gaba ne, ci baya ne.
Eh.
Jami'o'inmu su, idan ka haɗa jami'o'inmu kaɗai sun isa su bunƙasa noma, su ba da wutar lantarki, su kawo ilimi na zamani, su ƙirƙiro abubuwa, su zana yadda tattalin arzikin Najeriya zai tafi, ka gane ai, da yadda zai samu ci gaba. Amma a'a, sai dai su je Chatham House, su je can, su je can, kullum suna cire kuɗin tarurruka ana wadaƙa. Yau gwamnatin Buhari ta fi kowace gwamnati cin hanci da rashawa. Gwamnatin Buhari ta fi kowace gwamnati rushe Najeriya da tattalin arzikin Najeriya.
To Tinubu ba a cikin rabin minti saboda
A cikin mulkin Buhari aka samu matalauta masu jin yunwa mutum miliyan 133 a cikin mutum miliyan 200. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaya mana a Eagle Square, ya ce takalmin da Buhari ya saka shi zai saka, wurin da Buhari ya taka shi zai taka. Ina tabbatar maka babu abin da Bola Ahmed Tinubu zai iya Ya yi tun da har ya sa takalmin Buhari. Inda ya ce na zo na yi nawa aikin.
Da kun yadda.
Ka gane ai, da mun yadda da shi. Inda ya ce ga agendas ina, ga mission ɗina, ga vision ina, Bai menene su?
Ya faɗa mana. Renewed Hope gashi nan.
Renewed Hope. To Abiola ma da ya kawo Hope Nigeria ɗin, shi kanshi bai kawo hope ɗin ba, balantane shi ya zo ya yi renewed hope ɗin.
To a minti ɗaya.
To ba wani wannan kawai Allah ya sauke, za mu ci Allah ya mana.
Maisha Ribadu, bari mu bari mu ɗauraya akan maganar, watakila adawar Gaju ta yi yawa sosai.
A shi ta yi.
Adawarsa ta yi yawa. A ƙasa da minti ɗaya da Allah, me zaki ce akan, bari in baki dama ki martani. In baki da martani kuma sai mu
A tana da shi.
Duk abin da ya faɗa daidai ne.
Ga
A'a, wani daidai?
To shi maimakon shugaba Tinubu ya ce ga tsarinsa nasa na kansa, sai ya ce zai ɗora daga
ga Beta Edu.
To wa ya gaya muku shi Baba Buhari tsarin shi ba mai kyau ba ne?
inda Buhari ya
A ina yake?
Shi yayi, shi ma yayi abubuwa.
Empower ɗin? Empower?
Yayi empowering matasa, yayi kirkira
Shi Buhari.
To ga humanitarian dai an ce biliyan trillion 30 da wani abu ya bata, ga har sabuwar ministan ma yanzu tana
abubuwa, yayi abubuwa da
Idan shi Tinubu ya ɗora daga inda Buhari ya tsaya, kina jin za a haifar da ɗa mai ido a tunaninki?
ciki ci gaba.
Ai matsalar ba wai daga shi kanshi shi kaɗai Tinubun ba ne. Shi zai yana da mission ɗin shi mai kyau, amma to suwaye 'yan majalisu, suwaye sanatoci, suwaye ministoci, suwaye gwamnoni, suwaye ciyamomi? Duk sai an haɗa fa, an haɗa kai, an haɗa tafiya, sannan ta yi kyau fa. Ba wai a riƙa ɗaura mutum ɗaya ba ne ba.
Amma za ta yi kyau ɗin, kin ga alamun za ta yi kyau.
Za ta yi kyau insha Allah, za ta yi kyau wallahi. Ku ƙara haƙuri in Allah ya yarda.
To
An ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta.
To ba su
Amma bari in taimake ta, minista guda ɗaya ne. Shi minista ɗaya ne wadda muka san cewa shine nagari, shine Minister of Education. Sauran duka yan alfarma ne da 'yan siyasan da ba su san ma menene.
To masu kallon mu, za ku zama alkalai a cikin wannan tattaunawa da muka yi tsakanin Honorable Habib Muhammad Gajo na jam'iyyar APC, PDP mai adawa, da kuma ita Honorable Maishat Suleiman Ribadu ta jam'iyya mai ci ta APC.
tattalin arzikin Najeriya ba.
Ku ne alkalai akan abin da muka tattauna. Da fatan ku bibiyi shirin kuma tun daga farko har zuwa yanzu. A nan muke naɗe tabarmar shirin saboda ƙarancin lokaci. A madadin su bakin namu da kuma sauran tawagan mu, musamman Suleiman Hassan da kuma Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da a Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gobe ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.